Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. Da sassafe kowa ya shirya, suna dakon zuwan abban su Mima wanda ya je ofis ya yi signing ya dawo. Saboda tafiyar tafi da gidanka ce za a yi. Shi Hajiya, Anti Umaima, Jabir, Najib, Ifti da Mima, sai Uncle M da ya zo ana tsaka da saka kayan sa katuwar motar alfarma wadda za a yi tafiyar da ita. Sai da ya gama gaisawa da Hajiya sannan ya ja hannun Mima yana faɗin, "Ke da antinki ku zo mu je motata." Su Najib suka fara ihun su ma motarsa suke so. Haka ko aka yi. Ifti da su Jabir a baya, Mima ta shige gaba tana yi musu gwalo. Haka suka fito gidan da jerin motocinsu har da escort da ke take musu baya. Mima sai zuba surutu take yi, Uncle M yana biye mata. Kafin faɗa ya kaure tsakaninta da Jabir, har yana ƙoƙarin dukanta, Ifti ta rarrike shi. Madubi ya saita saiti da fuskarta kafin ya juyo ya fara yi wa Jabir faɗa. Dan ko kaɗan baya ɗaukar wa yaro raini duk da soyayyar da yake yi masa kuwa. Shiru Jabir ya yi ya makure jikin Ifti saboda sanin halinsa, idan ransa ya ɓaci bai iya duka ba. Shiru ne ya ratsa tsakani kafin Mima ta janye shirin da faɗin, "Uncle M, ina tsarabar Anti Ifti, ko ka manta ne? Jiya fa amai ta dinga yi da ta sha chocolate ɗinmu har da kuka sai da na yi. Idan za ka kawo mata tsaraba kar ka haɗa mata da irin shi, ba ta son sa." Baki Ifti ta rufe tana murmushi saboda ba ƙaramar kunya Mima ta bata ba, amma a haka ta waske tana ‘yar dariya ta ce, "Wa ya faɗa miki chocolate ɗin ne ya saka na amai? Anti, ke kika ce ba kya son ƙamshin sa. Shine na faɗa wa Uncle M. Ai za ka siyo mata wanda take so ko?" Ta ƙare maganar tare da kallonsa cike da zaƙuwar amsarsa ta zamo eh. Ifti ta dafe kai tana ‘yar dariya don ta rasa me za ta sake faɗa. Gudun Mima ta bada ita. Muktar kan fuskarsa cike da murmushi ya ce, "Tare za mu je shopping ɗin ta zaɓi kalolin da take so don ba na so ta sake yin amai." Har zuci ya faɗi maganar saboda tsintar kansa ya cikin nishaɗi wanda bai san dalilinsa ba. Ta cikin madubi ya hango Ifti ta sha jinin jikinta, amma har lokacin bata daina kallon Mima ba. Murmushin da take yi ba ƙaramin shiga jikinsa ya yi ba, sosai ya shagala da kallonta yana wasafa abubuwa da yawa a tattare da ita. Kamar an bata umarnin ɗaura idanuwanta cikin madubin, karab suka yi tozali da juna, ba shiri ta kawar da kanta saboda wani shock da ya ratsa jikinta. Gaba ɗaya ta diriri ce, wanda hakan ba ƙaramin burge shi yayi ba. Tuƙinsa yake yi cikin nutsuwa, amma jefi-jefi yakan kai kallonsa ga fuskarta yana sauke numfashi. Ita kam ta takura sosai da zaman motar saboda kallon da ta ga yana binta da shi, gaba ɗaya ya saka mata mutuwar jiki. Mima uwayen surutu kuma ta yi bacci, su Jabir da Najib kuma game suke ta bugawa abinsu a wayar Iftin ba tare da sun san wainar da ake toyawa ba. Suna gab da shiga cikin garin Fulanin kira ya shigo wayar Ifti, da sauri suka miƙa mata wayar, ta yi hanzarin ɗauka saboda ganin sunan ƙawarta Asiya wadda suka yi artabu da Zin lokacin shagalin bikin auren Iftin. Da fara'ar ta fara faɗin, "Asisa ta Malam Murtala, ya take ne?" A can ɓangaren Asiya ta shanye abin da ke ranta ta ce, "Sannu babbar Hajiya, wato kin shige gidan yayanki kin manta da kowa, ko a waya ma an yanke zumunci." "Ba haka ba ne wallahi, kawai dai." "Ba wani kawai dai, ki karɓi laifinki kawai a wuce wurin. Dama can abin da yasa na kira ki dan na ji lafiyar ki ne, kuma na ji alhamdulillah. Ubangiji ya ƙara kare ki daga sharrin matsiyaciyar matar nan, don wallahi sai kin yi da gaske za ki ƙwaci wuyan hannunki gare ta, saboda ire-iren su sai an yi musu jan ido ake wanyewa lafiya da su." Rashin fahimtar inda ta dosa yasa Iftin ya mutsa fuska ta ce, "Wai wace mata kike zance ne?" Kai tsaye Asiya ta ce, "Munafukar kishiyar ki mana. Da a tunanin ki wa nake zance bayan ita bakar azzalumar banza azzalumar wofin? Wallahi da a ce zan ganta sai na yi mata abin da har ta mutu ba za ta manta da ni ba. Wannan ai shiga haƙi ne. Duk mazan duniya ta rasa wanda za ta nace wa sai mijin ƙaramar yarinya sa'ar ƙanwarta ta uku? Amma babu komai, ki barta da Allah, Ubangiji zai saka miki wallahi." Shiru Ifti ta yi kawai, ƙirjinta yana lugudan tara tara saboda kishiyar da ta ji Asiya ta ambata ba ƙaramin dukan ƙirjinta yi ba. Sannan maganganun da take ta faɗa sun ƙara zafafa wutar baƙin cikin da ta samu lafawar tana ƙoƙarin mutuwa. Cikin sanyin jiki da sauyawar muryarta a lokaci ɗaya ta ce, "Bana gari Asiya, ban ma san sun yi aure ba."
Da zuwan kuka ta ƙare faɗin haka, sannan ta kashe wayarta. Wani ƙaƙƙarfan kuka ne ya zo mata wanda ya sa Muktar taka birki a ruɗe. Cikin sauri ya fara faɗin, "Subhanallah, menene ya faru? Wace ce ta kira ki kuma me ta faɗa miki?" Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abin da ya faɗa kenan a kiɗime ya gangara da motar gefen titi, sannan dukkaninsu suka rufe ta da tambayoyi. Mima har da kuka tana faɗin, "Anti, ki yi magana, wane ne ya saka ki kuka?" Hankulan da suka ɗaga ya sa Ifti sassauta ƙarfin kukanta, ta dawo share hawaye da gefen ɗan kwalin after dress ɗin da ke jikinta. Da ƙyar ta ɗaga idanuwanta da suka rine a lokaci ɗaya zuwa ja, ta ce da su, "Babu komai, ku shiga mota mu tafi, komai ya wuce." Kallon rashin gaskiya Muktar ya bi ta da shi, sannan ya sauke ajiyar zuciya ya ce da su Mima su koma mota. Ba musu dukkaninsu suka koma mazauninsu, a hankali ya rusuna a gabanta tare da ƙurawa fuskar ta kallo, cikin wata kalar murya da bai san yana da irin ta ba ya ce, "Wace ce ta kira ki?" Kai tsaye Ifti ta ce, "Wata ƙawata ce." "Ok, me ta faɗa miki?" Shiru kawai ta yi har sai da ya sake maimaitawa. Sannan ta goge hawayenta ta ce, "Ban ci result ɗina ba a makaranta." "Me ya haɗa zancen result da auren da na ji kina faɗa?" "Aure kuma?" "Eh, aure." Shiru kawai ta yi masa, wanda hakan ya saka shi jin wata sabuwar damuwa. Ta yi masa rumfa ta rufe sharaf, miƙewa yayi yana faɗin, "Anyway, ko da ba za ki faɗa wa kowa damuwarki ba, ki daure ki daina barin kanki cikin damuwoyin mutane." Yana ƙare faɗin haka ya koma motar ya tayar suka kama hanya. Yana cikin tafiya ya haɗu da motar abban su Mima sun dawo don su ji mai ya tsayar da su akan hanya. Ganin su yasa suka juya a tare. Bayan sun saka motar Muktar a gaba, su kuma suna take musu baya. A ɓangaren amarya da angonta kuwa, wannan ranar gaba ɗaya suna manne da juna. Zai shagwaba take masa, shi ko sai rawar kafa yake yi tamkar yayi mata numfashi saboda tsananin yadda baya so ta wahala. Abinci ma shine ya shiga kicin ya dafa mata tana taya shi, don ita ma ba komai ta sani game da girki ba. Haka suka dawo falo yana bata abinci a baki, sai da ta ƙoshi sannan ya samu damar cin nasa abincin. Wayoyinsu ma gaba ɗaya kashewa suka yi saboda ba sa buƙatar a dame su. Yau ma haka ta yi baccinta ta bar shi yana cizon yatsa. Gashi jikinsa ciwo yake, ya kasa tashi ya nemo maganin da zai dawo masa da ƙarfin jikinsa. Juyi kawai yake yana tsakin da bai san dalilin yinsa ba, ballantana mafarinsa. Dole ya miƙe ya nemo maganin ya sha, sannan ya koma ya kwanta zuciyarsa duka cunkushe. Da safe ma tun da wurwuri ya bar gidan, ko bacci bata tashi ba saboda neman sa da dadinsa yake yi, har gida ya aiko masa ɗan aiki. Sai dai yanayin da ya tarar da fuskar Daɗi hakan ya sa shi shan jinin jikinsa. Waya Daɗi ya miƙo masa kafin ya kafe shi da ido yana faɗin, "Mai wannan abin yake nufi?" Da sauri Kati ya janye kallonsa ga jikin wayar yana sosa kai. A fusace Daɗi ya ce, "Mahfuz, yaushe za ka bar zuciyarmu ta huta ne? Kai ne ɗaya tilo da muka mallaka, amma ka kasa zame mana abin tutiya har mu yi alfahari da kai da nagarta. Ya kake so ka mayar da kanka rikakken ɗan iska lamba ɗaya? Yanzu shi wannan abin da kuka aikata a tunaninka ba zai janyo mana hannun riga da mutunci ba? To ka sani, wannan ne karo na ƙarshe da zan sake shiga shirgin dukkan wani rashin mutuncin da ka ɗebo wa kanka ka ɗebo mana. Na gaji da waɗannan tsarabe-tsaraben munanan halayen da ka ara ka yafa wa kanka. Gashi tun ba a je ko ina ba ka fara bani kunya akan ruwa da tsakin da na yi wajen ganin ba mu ji kunya ba. Gargaɗina na ƙarshe da kai shine ka nutsu ka nutsar da matarka tun wuri matuƙar kana so aurenka ya inganta, saboda ni na gama nawa saura kai. Idan ka gyara ka taimaki kanka, idan kuma ka ci gaba da ɓata rawarka da tsalle to kar ka zargi kowa sai kanka. Tashi ka bani waje, shashashan banza shashashan wofi, wanda yana girma yana ƙara cin ƙasa." Har Kati ya fice gidan Daɗi bai daina masifa ba. A ƙarshe zubewa ya akan kujera dafa da zuciyarsa da ke barazanar tarwatse masa. Yana haki ya kira Isa driver ya zo da sauri ya kwashe shi zuwa asibiti. Binciken farko likitoci suka gano Daɗi ya kamu da ciwon zuciya, aka yi treating ɗinsa sannan aka haɗa shi da magunguna. Maraice Sakaliya ya dawo gida, zuciyarsa cike da begen Hajiya don ba ƙaramin missing ɗinta ya yi ba, dauriya ce kawai yake yi. Ya ci alwashin matsa mata ta dawo gida haka nan, don dama can ba da son ransa ta yi nesa da shi ba. A ransa ya ce, ban ga laifin mazan da suke tara mata a gidansu ba wallahi, domin gida biyu maganin gobara ne. Amma ni na ɗauki aƙidar zama da mace ɗaya, gashi yanzu na gano karin maganar Hausawa ta tabbata a kaina, domin kuwa na zamo abokin gauro duk da ban kasance shi ba. Sai da ya numfasa sannan a zahiri ya furta, "Ni ma zan jarraba." Cike da matsananciyar damuwa ya furzar da iska a bakinsa. Katibi kan barinsa gidan kamar an bashi umarnin zuwa wurin Hajiya tsohuwa. Kai tsaye ya nufi gidanta, sai dai kalar tarbar da ta yi masa ya zauna a ɗarare yana faɗin, "Ke tsohuwar nan, kullum da sabuwar rigima kike tashi, yanzu kuma me na yi miki da kike wannan hararar?"
Kamar zaki fiddo idanunki su faɗo ƙasa. Hajiya tsohuwa ta iso cikin falon ta dungure masa kai da ludayin miya, sannan ta ce, "Rasa kunya, yanzu har kana da idon zuwa wurina yau? Yaushe rabonka da ka zo ka gaishe ni, ko har yanzu asirin da sheɗaniyar budurwarka ta yi maka bai gama sakin ka ba? Wallahi ka sha haushi Mahafuz, tunda har ka yi wa kanka yankan baya akan matan zamanin nan marasa imani. Shawara ta dai tun wuri ka dawo da matarka, idan ba so kake yi wani ya yi maka sakiyar da babu ruwa ba." Ta ƙare maganar cikin fuskar tausayi tana danna masa harara. Katibi yana murmushi ya sosa ƙeya ya ce, "Aiki Hajiya, ina da matata wadda nake da tabbacin ta wace ni ne kaɗai, ba za ta iya cin amana ta ba. Zan kawo miki ita ma ku gaisa duk lokacin da na samu dama. Ba na so, kar ku kuskura ku kwaso min ita ka ce za ka kawo min ita cikin gidan nan. Kai da ka ji za ka iya, ka je can ka ƙarata. Tunda ka fi son shashanci da sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Gyara zama yayi tare da bagarar da zancen yana faɗin, "Akwai wani abu na ci ne ki bani? Sauri nake yi na koma kar ta ga na daɗe ban dawo gida ba." Hannu Hajiya ta tafa tare da salallami ta ce, "Wane gida kuma? Gidan da ka ajiye ta kuna shashanci ko me? Shin wai da gaske ne dama da aka kawo min kwarmatan za ka yi aure? Yanzu kenan ka fi son wani auren da ka dawo da matarka ta rufin asiri? To Allah ya kyauta kuma ya ganar da kai tun wuri." Ta miƙe ta shiga kicin da kanta ta kawo masa abin kari. Ya baje a tsakiyar falon ya sharɓi gararsa san ransa, yana ci yana bata labarin Zee da irin ƙaunar take yi masa. A nan ya tabbatar mata da auren da ya yi kwana 2 da suka wuce. Mamaki ya so kashe Hajiya, ta fara mita da faɗa cikin jin haushin Daɗi da bai ɗauke ta a bakin komai ba. Da ta fara mita da ƙorafin ita ma Hajiyar ta ɓoye mata, sai ya sanar da ita gaskiyar ita ma baya zaton ta sani. Haka suka rabu tana jefa masa magana akan rashin kyautawar da ya yi wa Ifti. Sannan ta jaddada masa kar ta ga kafar Zee a gidanta tare da cin alwashin duk sanda ya kawo ta sai ta haɗa su duka ta wanke su. Cike da nishaɗi ya dawo gidansa ya tarar har lokacin Zee bacci take yi, da alamu ko tashi bata yi ba ballantana ta yi sallah, saboda yadda ya bar gidan a haka ya dawo ya tarar da shi. Gefen gadon ya koma ya zauna tare da rungumota a jiki yana faɗin, "Wannan raguwar yarinyar ki tashi, maybe fa ko sallah baki ba ko?" Zee ta ture shi ta koma ta kwanta cike da ɓacin rai ta ce, "Ka koma inda ka fito tunda ban kai darajar da zaka sanar da ni inda ka fita ba." Kallonta ya ce, "Bacci sosai fa kike yi, shi yasa na ce bana son na tayar da ke." Kallon tuhumar da ya ga ta yi masa ne ya sa shi cewa, "Daɗi ne ya aiko nema na, ashe har wasu munafukai sun kai masa tsegumin abin da aka yi a wurin dinner, bayan ni ban ga wani laifin da ake ganin mun aikata ba, tunda ai ba haramci na yi ba. Matata ce ke a gaban kowa ma zan iya yin abin da ya fi wannan." Daɗi ne ya sa Zee tashi ta rungume shi tsantsan, tana jin sansa yana ratsa dukkan jikinta. Taimaka mata ya ta tashi ta yi wanka, ta yi alwala, ta ɗaɗɗosa na sallah sama-sama. Don ganin idonsa ne ma ya sa ta yi sallar gudun kar ya yi saurin gano halinta. Tare suka shiga kicin tana zaune ya haɗa mata breakfast da kansa, sannan suka dawo falo yana bata a baki tana narke masa. A nan falo suka lalace har bacci ya awon gaba da su. Ba su suka farka ba sai da suka ji yunwa tana kwakular cikinsu, sannan suka tashi suka yi wanka tare da sallar dole da Zee take ɗosanawa. A gurguje ya haɗa mata jollof ɗin taliya suka ci, ya fice daga gidan da ƙyar saboda neman gaggawa da ake ta yi masa a station. Falo ta dawo ta zauna tana kallo, daga nan bacci ya awon gaba da ita har da mafarkai iri-iri. Cikinsu kuwa har da zuwan su Limsi gidan ba dan zai taso hakan ba. Dan bata ɓoye musu ba, ta sanar da su cewa bata ji daɗin ganin su ba. Zubi ta zauna tana ƙarewa falon kallo ta ce, "Amarya an sha ƙamshi." Limsi ta rungumo Zee a jikinta babu shiri saboda wani masifaffen turare mai hawa kai da Zee ɗin ta saka. Janyo ta ta yi ta zaunar da ita tana faɗin, "Menene kuma ya faru? Ko dai baki da lafiya ne, ko har an samu baby da handsome guy ɗin ne?" Zee ido kawai ta bi ta da shi, jikinta har tsuma yake yi. Ganin tarkon Limsi ya kama Zee ya sa ta yi murmushin gefen baki, suka haɗa ido da Zubi suka sakarwa da juna murmushi. Nan take Zubi ta miƙe ta yi ɗakin Zee tana waya da Dollars. Sai da Limsi ta cimma muradinta tukunna sannan hankalinta ya kwanta. Kallon Zee Limsi ta yi ta ce, "Ina son ki da yawa ƙawata, ba zan iya rayuwa idan babu ke ba, don Allah kar ki bar ni kin ji, zan iya mutuwa idan kika yi nisa da ni." Limsi ta ture ta tana ɓata fuska ta ce, "Yanzu ma ban san me ya hau kaina ba na biye miki. Dan daga yau kar ki zaci zan sake biye miki, ma'aikata abin da na san kina hantara ta a kansa. Ni kaina da Allah ya jarabce ni na tuba na daina, don haka ba zan bari ki mayar da ni ruwa ba. Ni tafiya ma zan yi." Ta kwala wa Zubi kira ta fito tana waya. Limsi ta ce, "Zo mu tafi." Zee ta miƙe ta rungumo ta tana faɗin, "Ba za ki je ko ina ba, a nan za ki zauna."
Kafin Limsi ta yi magana, Zubi ta ƙara narke murya tana cewa Abba Dollars, "Baby, ka yi haƙuri, ba yanzu za mu dawo ba, sai mun yi wa Zee girki, ka san ƙanwar tamu 'yar hutu ce. Sannan kuma mu ƙara gyara mata gidan sosai. Okay, bye bye." Kamar a gabansa take maganar, haka ta kashe wayar tana yauƙi. Ta ce da Zee, ya ce a gaishe ki tunda ke ba kya neman sa. Zee makale da Limsi ta ce, zan kira shi, bari nai sai na gama amarci. Zubi da Limsi suka kwashe da dariya, sannan Zubi ta cire mayafinta ta nufi kicin tana faɗin, amarya kin sha ƙamshi. Firgigit ta farka daga nauyin baccin da ya ɗebe ta, saboda sallamar da Zubi take ta dokawa tare da dindin da Limsi ta sakar mata a cinya. A can ɓangaren su Iftisar kuwa sun isa garin kai tsaye asalin gidan su kakar su Hajiyar suka yada zango. ‘'Yan uwa ta ko'ina sai bulbulowa suke yi ana yi musu sannu da zuwa. Kafin ka ce mai an cika gabansu da kalolin abinci iri-iri, sosai shigar su ta burge Ifti saboda fararen kayan saƙin da ke jikinsu, wasunsu kuma da sarƙar goshi da ta ƙafa, sai kuma wasu da alamu sun goge da yawa. Sun sha arniyar doguwar riga, shadda bubu ta sha ɗinki tun daga sama har ƙasa. Ga kitson kansu siri-siri tamkar ba hannu ne ya zana shi ba. Ga su fararen gaske sun sha kyau har sun gaji da kyawu masha Allah. A fakaice Ifti take bin su da kallo don ba ƙaramin burge ta suka yi ba. A ranta ta ce, wannan kyau nasu kamar su suka yi kansu. A fili kuwa bugewa ta yi da murmushin yaƙi saboda ƙoƙarin kawar da ƙuncin da ke cikin zuciyarta. Abinci iri-iri da abin sha aka kawo musu, sai da suka yi sallah sannan suka baje suka ci abincin ana ta hirar yaushe gamo. Nan aka yi ta gabatar da Iftisar ga wasu waɗanda suka santa tun tana ƙarama. Dariyar yaƙe kawai take yi cike da jin kunyar masu faɗar abin da ta yi lokacin ƙuruciyarta. Kasancewar ɗakin ƙanwar maman su Muktar suka sauka, hakan yasa take faɗar irin taɓarar da Iftin ta shayi masa lokacin da tana ƙarama. Kallon juna suka yi da shi, sannan ta yi hanzarin ɗauke kanta tana ci gaba da cin abincinta don ya yi mata daɗi sosai a baki. Abban su Mima kam bayan ya gama gaisawa da 'yan uwa ya juya zuwa Yawunde tare da direbansa suka koma. Da dare bayan sun yi wanka sun huta aka fito farfajiyar tsakar gidan ana ta hira. Uncle M ya shigo gidan bayan ya gaisa da su ya ja hannun Mima yana tambayar ta ina Ifti take. Kai tsaye ta sanar da shi tana ɗakin Inna Gide, wato ƙanwar mahaifiyarsa. Ya ratsa mutanen da ke cike a tsakar gida har wasu abokan wasarsa suna tsokanarsa. Bayan shigewarsa ne Inna Gide ta goge hawayenta tana cewa Mukutari ya ƙi aure. Ban san ko sai na mutu zan ga 'ya'yansa a cikin kushewa ba. Kamar yadda Yaya Jabbo za ta gansu dugui-dugui a ranar lahira. Can wata matashiyar budurwa ta karɓe zancen da cewa Inna Gide, ai kina cikin waɗanda suka hana shi auren kaɗan da ya so. Da kun bar shi da yanzu yana nan da yaransa. Inna Gide ta ɓata fuska tana aika wa Inna Wura budurwar ‘yarta harara, sannan ta ce, babu mu babu auren kaɗo har abada. Jaɓɓama da ya auren banda baƙin ciki mai ya tsinana mana, sanin kanki ne zuri'ar mu kaf ba ma aure da kaɗo. Wanda aka yi ma a baya tsautsayi ne ya gitta, Mukutari ma a kwanan nan za mu yi masa kiranye, ba zai wuce shekarar nan ba sai ya yi aure da yardar Allah. A can ɗakin kuma kwance tarar da Ifti tana sharar ƙwalla har da sautin shashshekar kukanta. Cikin sauri ya isa bakin gadon rumfar Inna Gide ya zauna, zuciyarsa tana ingiza shi ya riƙo hannunta, amma wani gefe yana yi masa kashedi da hakan. Cike da sanyin murya ya ce da Mima ta je ta kira masa Anti Umaima. Fitar Mima ne ya yi ƙarfin halin kiran sunanta cikin wata siririyar murya. A hankali ta amsa tare da shanye kukan da take yi, ta fara gayar da shi cike da ladabi, don ko ba komai matsayin kawunta yake tunda ƙani ne a wurin su Hajiya. Yana ƙoƙarin yin magana Anti Umaima ta shigo ɗakin idonta akan Ifti, don Mima ta sanar da ita kukan da take yi. Uncle M cikin fuskar damuwa ya ce da Umaima, ita wannan ‘yar taki me ke damunta ne? Mima ta sanar da ni kullum kuka take yi, me ya faru da ita ne? Anti Umaima ta zauna a gefen Ifti cikin sanyin jiki ta ce, me ya faru kuma yanzu? Iftisar ta yi murmushin ƙarfin hali sannan ta ce, babu komai. Hawaye suna ƙara zarya akan fuskarta. Mima ta yi sarraf ta ce, ko a mota sai da ta yi kuka momi lokacin da wata ta kira ta tana yi mata magana. Ifti ta sako kan gadon tana ƙoƙarin ficewa, Mima ta riƙe mata hannu tana faɗin, Anti ki tsaya ki faɗa wa momi wa yayi aure kike kuka. Ifti ta yi hanzarin ƙwace hannunta ta fice daga ɗakin tana ƙoƙarin danne kukan da ya taso mata. Kallon ƙarin bayani uncle ya yi wa Anti Umaima, sai ta sauke ajiyar zuciya sannan ta yi jarumtar magana, ta sigar ɓoye ainihin abin ta ce da shi, kar ka damu kanka Muktar, damuwa ce kawai ta kasa cirewa a zuciyarta, amma insha Allah komai ya kusa daidaituwa. Tunda rikicin cikin gida ne babu yanda za a yi da shi face haƙuri. Daga faɗar hakan ta miƙe ta fice ita ma.
Shiru ɗan lokaci ya yi yana nazarin maganar, sannan ya kai kallonsa ga Mima ya ce, "Ki ba wa antinki haƙuri kin ji, ki daina barinta ita kaɗai tana kuka." Mima ta ɓata fuska kamar za ta yi kuka sannan ta ce, "Ai ma yayan Kaduna ya sake ta. Amma ban sani ba ko shi yasa take yin kukan, wataƙila kuma so take ta koma gida, ta gaji da garin nan ne." Wani shock ne ya kama Muktar wanda ya saka shi jinsa kamar an saukar masa da wani matsanancin faɗuwar gaba. Zuciyarsa ce ta dinga bugawa da sauri da sauri, nan take gumi ya gauraye masa jiki har yana tsatsafowa, yana bin kowace kusufar gashin da ke jikinsa. Daman ta taɓa yin aure ne ban sani ba? Eh, an yi bikinta da yayan Kaduna. Momi ma tana da hotunan bikin, ka ce ta nuna maka ka gani. Anti Ifti ta yi kyau sosai, suna ta dariya da yayan Kaduna. Sautin dukan da zuciyarsa take yi masa, idan sarfe akan fuskar Mima cike da mamakin amsar da ta bashi kamar ta karanci zuciyarsa. Amma kuma haka ya waske yana faɗin, "Waye tambaye ki zancen aurenta?" Ta ce, "Uncle, kai ne fa yanzu ka tambaye ni." Ta ƙare maganar tana dariya tare da rufe bakinta. Muktar ya miƙe jikinsa yana rawa ya fice daga ɗakin. Mima ta biyo shi tana faɗin, "Uncle M, kai ka aure ta mana dan Allah." Ko waigowa bai sake yi ba, a tsatsaye sallama da mutanen da ke tsakar gidan ya fice, ko ganin gabansa baya yi. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wade.